من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Yan uwa, hudubar mu ta yau za ta yi tsokaci ne akan ɗaukan matakin kariya daga haɗari, wanda a zamanance ake cewa risk management. Yayan uwana masu girma, Musulunci addini ne da ya tanadi hanyoyi na kariya daga haɗari da hasara, musamman wajen kare rayuka, dukiya, lafiya da zamantakewa. Musulunci ya kawo tsari yadda za a kare wayannan abubuwa. Yana daga cikin makasudu shari'a guda biyar shine: na ɗaya, kare addini; na biyu, kare rayuwa, annafs; na uku, kare hankali; na huɗu, kare dukiya; sannan na ƙarshe, kare nasaba. Yayan uwana masu girma, waɗannan su ne tushen kariya daga haɗari. Yayan uwana masu girma, ayoyi da hadisai da maganganun malamai sun zo a wurare daban-daban waɗanda suke magana akan tanadi kafin faruwar matsala, ai tanadi kafin matsala ta zo. Misali, Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, bismillahir rahmanir rahim, ya ce: "Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Lalle ku yi tanadin guziri, domin mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Wannan aya tana nuna muhimmancin shirye-shirye kafin a yi tafiya. Kana da tafiya, ya ka shirya wa tafiyar taka? Ko kuma wani aiki ne, kafin a fara aikin, wani irin shiri ka ɗauka domin kaucewa me haɗarurruka? Yayan uwana masu girma, Allah ya sake cewa: "Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin." Ma'ana, ku shirya musu duk abin da za ku iya na ƙarfi, ku yi musu tanadi, domin kowane lokaci za su iya afko muku. Kar a zauna kara zube. Ibn Taymiyya yake cewa dogaro da Allah baya nuna nufin barin riko da sababai. Haƙiƙanin tawakkali shine haɗa ɗaukan matakai da dogaro ga Allah. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yayan uwana masu girma, mutuna da ƙissar sarkin Misra a zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da sarkin ya yi mafarki wasu shanu bakwai ƙosassu da kuma wasu bakwai ramammu, amma ramammun ne suke cinye ƙosassun. Sai tambayi al'ummarsa wa zai iya fassara masa wannan ma'anar abin da ake faɗa. Annabi Yusuf alaihi salam.
Abokin zamansa na kurkuku ya je labarta masa bayan ya nemi izini daga wajen sarki. Annabi Yusuf ya zo ya fassara masa wannan ma'ana da take cikin wannan mafarki nasa, cewa za a yi shekara 7 cikin ni'imar amfanin gona, daga bayansu za a sake wata 7 fari da rashin abinci. Sai Annabi Yusuf yake cewa wannan bakwan farko a tanaji abinci, a bar shi a cikin zanganiyarsa, sai dai ɗan abin da za a cira a yi amfani da shi. Wannan tun lokacin Annabi Yusuf haka muka taso muka ga iyayenmu a ƙauyuka, rumbu zanganiya ake jerawa har ya cika, ba a cirewa. Kuma ko yanzu kai noma ka bige ka zuba a cikin buhu, ƙwaruka sai sun addabe ka, amma ka bar shi a jikin zanganiyarsa a ɗaure, zai ɗau shekaru ba abin da yi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wannan fassara da ya yi masa, sarki ya yi tanadi, tunda ya gaya masa akwai matsala tana tahowa. Sai suka yi tanadi mutanen Misra. Wannan yasa suka kauce da fadawa yunwa. An yi yunwa a wannan shekaru 7 din na bayan shekaru 7 farko, wanda a ƙasar Falasɗinu ta fada ciki sakamakon rashin ɗaukan irin wannan matakan. Yayan uwana masu girma, a dai wannan kissar dai Allah Ubangiji ya sake ba mu labarin tanadi da Annabi Yaqub ya yi wa 'ya'yansa lokacin da suka zo za su shiga garin Misra. Sai yake cewa da su, ya ku 'ya'yana, kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ya yi haka ne saboda gudun kambun baka. Kambun baka kuma a shari'a ta tabbatar da kambun baka. Malamai suka ce ‘ya'yansa Allah ya ba su halitta masu kyau, kyawawa ne, kuma duka maza. Sannan yanayin kayan jikinsu ya saba da irin yanayin kayan mutanen Misra domin bambancin al'ada da tufa. Sai ke su shiga daban-daban, maimakon a gansu a dunkule a tanka wani abu ya biyo baya, su shiga daban-daban daban-daban, ba ma wanda zai damu da su, za su iya shige wasu da daidai daidai ba tare da kowa ya damu da su ba. Amma a hakan sai ya kawo wani turke mai ƙarfi na tauhidi, sai ke cewa da su, na faɗa muku haka ne, amma fa ba zan iya kare muku abin da Allah ya ƙaddara zai same ku ba, kuma ba zan iya jawo muku wani amfani wanda Allah bai san da shi ba, bai kaddara muku ba. Malamai suka ce ya faɗa haka ne saboda gudun faruwar masu kambun baka. Yayan wana masu girma, ya tabbata cewa Allah shi kaɗai ne abin dogaro, kuma ai tanadi a dogara da Allah. Manzo Allah da zai fita yaƙi sai da ya tanadi, ya yi shawara da sahabbai, sannan ya dogara da Allah ya fita, sallallahu alaihi wasallam. Yayan wana masu girma, lokacin da aka zo wannan yaƙi na Uhudu, Allah yana ba mu labari cewa wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu samiyun alim. Manzo Allah, ka tuna lokacin da ka tashi kayyo sammako, ka baro iyalanka, ka zo fagen daga, kake shishi da sahabbai sahu sahu. Lokacin da za a yi yaƙin Uhudu, an toshe masa duk wata hanya da zai samu wata kariya. Manzo Allah da ya zo fagen dagar ya ga yadda Abu Sufyan kafin ya musulunta a sannan ya kasa rundunarsa gida uku. Daga hagunsa akwai Ikrima ɗan Abi Jahal, daga damansa, daga hagunsa kenan akwai Khalid bin Walid, daga dama kuma akwai Ikrima bin Abi Jahal, shi kuma yana daga tsakiya. Sun kuma toshe Uhudu, manzo Allah ba shi da access da zuwa Uhudu. Manzo Allah ya tsaya, ya ɗauko Zubairu bin Al-Awwam da Miqdad bin Aswad, sai saka su a hannun dama, ya ce ku tare min Khalid da tawagarsa. Sai ya ɗauko Amr ɗan Munzir, sai sa shi a hannun dama, sai ce tare min Ikirma.
Shi kuma ya saka su Abid Dujana, su Sayyidina Ali, su Sayyidina Umar, ya saka su a gaba, shi kuma ya tunkari tawaga Abu Sufyan. Bayan ya yi wannan, bai tsaya haka ba, sai ya kalli akwai wata kafa ta inda za a iya shigowa a yi musu counter attack. Sai ya tura maharba mutum 50, yake ku toshe nan, ko da za ku ga ana cin namanmu, kar wanda ya sauko a cikinku, ku kare mana farmakin masu dawakai daga baya. Wannan duk strategy ne da ba a taɓa ganin an yi irinsa ba in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba kara zube muke ba, addinin musulunci ya tanaji komai. In ka ga matsala ta zo, kai ne, kai ne ka bi duk sababi, ka bi abin da shari'a ta ce. Abu in ya faru wannan, Allah ya ga iyayenka, amma ka yi sakaci, matsala ta faru. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Haka ma shaidan ya faɗa. Kar ku zarge ni, wa za ku zarga? Kawukanku. Ku za ku zargi kawukanku. Ta fuskar lafiya, kamar yadda zuwa cikin hadisi ya tabbata inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbai, idan kuka ji annoba a wani gari, kar ku shiga ciki. Idan kuna ciki abin ya faru, kar ku fito waje. Wannan shine abin da a lafiya a yanzu ilimin lafiya ake kira da quarantine, shine ka killace mutane daga kamuwa daga cututtuka yayin da annoba ta ɓalle. Sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, hadisin Sa'ad bin Abi Waqas, lokacin da ya ce zai sadaukar da dukiyarsa, saboda a wannan lokacin yarsa ƙwaya ɗaya ce, manzo Allah ya ce a'a, ya ce rabi, manzo Allah ya ce a'a, ya ce sulusi, manzo Allah ya ce sulusi, sulusi ma yana da yawa. Ya ce ka ga Sa'adu, ka bar 'ya'yanka da wadata bayan ka tafi, ya fi ka bar su babu komai, su zo daga baya suna bin mutane suna bara suna roƙo. Mai manzo Allah ya koya masa? Yi tanadi, sallallahu alaihi wasallam. Yayan wana masu girma, duk waɗannan dalilai da aka kawo, duk an kawo su ne domin nuna cewa musulunci ya nuna cewa kariya daga haɗari ba wai abin duniya kaɗai ba ce, a'a, wani gurin ma ibada ce, domin yana kare rayuwa da dukiya da zamantakewa. Wannan ya zo a tsarin musulunci kuma ya dace da abin da yau in ka je koyon kasuwanci na zamani, akwai wani topic guda da ake cewa risk management, ya za ka kaucewa irin asarori da barna, duk wannan abubuwan. Yayan wana masu girma, Imamu Shaɗibi, Allah ya masa rahama, ya kawo wata ƙa'ida daga cikin ƙawa'idul fiqhiyya, yake cewa dukkan hukuncin shari'a an kafa su ne domin su kawar da cuta, su jawo alkhairi. Yayan wana masu girma, abin takaici a nan, duk da wannan karantarwa da musulunci ya yi mana ta ƙur'ani da hadisai da ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi a kwanan nan an yi gobara a kasuwanmu. Kano santa ce ta kasuwanci a duk duniya, an yarda da wannan tun shekaru aru-aru. Wannan abun ya faru a Kwari shekaru baya da suka wuce. An yi asarar dukiya ta biliyoyin nerori. Yanzu ya sake maimaituwa. Tattalin arzikinmu, noma, kiwo, kasuwanci, musamman kasuwanci. Wannan gobarar ta faru. Wannan ka kalle ta, kamar yadda muka bincika faruwarta, ya aka yi ta faru? Allah ya ƙaddara haka zai faru, amma akwai sakaci a ciki. Eh, akwai sakaci. Abin da ya sa muka ce akwai sakaci, haɗama, haɗama, greediness, haɗama ta sa hanyar da za ka shiga ka kai wa wuta agaji, duk mun siyar da ita, an yi rumfuna akan hanya.
Ganganci ne wannan ko sakaci ne? An siyar da hanyoyin. Don haka da wutar ta tashi, ta fara daga sama. Abin kashe wutar ya zo, babu ta inda zai shiga ya kashe wutar, babu. Hanya ɗaya ta rage masa, ta kan gada. Za mu zo jawabi a kan gada ɗin ita kanta. Yayan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah. Lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. An sayar da hanyoyin kamar yadda muka faɗa saboda kawai buƙatar kanmu. Ka siyar, an baka kuɗin, ka cinye. Wuta ta zo ta kassara ɗan uwanka. Wataƙila wannan shine sanadiyar rabuwarsa da duniya ko kuma kamuwarsa da wasu cututtuka kamar na shanyewar jiki. Na biyu, idan ka kalli tsarin yadda abin ya faru, panel ne ya kama wuta daga sama. Panel ne suka kama wuta daga sama, suka yiwo ƙasa. Duk abin da zai faru ya zo ya faru. Tambayar ita ce, wannan cinye hanya da ake a cikin kasuwa, ina mahukuntar kasuwa suke? Suna ina? Na biyu, ina hukuma masu madafin iko suka bari ake yin irin wannan? Irin wannan abin ne yasa a facen farko a Kwari, iya inda ba a cinye ba, iya inda jami'an kashe gobara suka iya tsayawa, iya inda ba za su iya kaiwa ba kuma suka zuba sarauta Allah ido. Ta yi abin da ta yi, ta gama, ta tafiyarta. Na uku, a ce gari kamar Kano, kamar yadda muka faɗa, santa ta kasuwanci, a ce har yanzu ba mu iya tanadar wa kanmu abin da za mu yi maganin idan irin wannan matsala ta taso ba har a yanzu. Yanzu dan Allah, na farko bai zama darasi ba har aka zo aka maimaita karo na biyu? Ba fa a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, ba a cizon mumini sau biyu. Su mahukunta, haka za ku zuba ido yanzu za a yi ta tafiya a haka? Wuta tana zuwa tana cinye dukiyar mutane saboda an sayar da inda za a iya zuwa a kawo mata agaji. Ina gwamnati ko shugabanni masu madafin iko? A ce duk kasuwanninmu babu wata cibiya ta ruwa a tsakiya, yadda in irin wannan abin ya zo, ba fa sai an tafi Airport Road an ɗebo ruwa ba, ba sai an je Sallari Kududdufi jirgi ya ɗebo ruwa a duro ya zo ya zuba ba. Ba za a iya samar da wannan cibiyar ruwan ba? Ƙasashen da suka ci gaba, kasuwanni da suka ci gaba, akwai irin wannan provision ɗin a kowane layi. Akwai kuma na sama, tankokin ruwa a sama. Sun yi tanadi, shirin komi ko wani abu ka iya faruwa. Amma yanzu wuta ta tashi a nan, sai dai in ɗau bokiti, gidan wa zan shiga in ɗebo ruwa? Da fiye wata za mu dinga jefawa kamar jifan shedan, tunda wani lokacin inda za ka tsuguna ma a kasuwa sai dai ka shiga na haya. A gina kasuwa ko ba a tanadar da isassun wajen makewayi ba. Sakaci ne, wallahi sakaci ne. Wallahi wannan arzikinmu ne, kasuwa arzikinmu ne muke wasa da ita. Wallahi, wallahi arzikinmu ne. In ya rushe, ba fata muke ba, Allah ya kiyaye. A ƙasashen da suka ci gaba, an kai matakin yanzu ma maimakon a tura jami'an tsaro, robot ake turawa 'Yan motoci ne ƙananu masu taya guda huɗu, za a ɗaura musu mesa kashe ruwan, a danna remote a tura su su shiga har inda mutum ma girman jikinka ba zai iya shiga ba, za su shiga har ciki su kashe wuta a cikin 'yan mintuna. Na rantse da Allah, wannan bai fi ƙarfinmu ba, sai dai ba za a yi ba kawai. Sannan ina revenue ɗin da su kasuwa suke tarawa? Ina ake kai revenue ɗin? Ya kuna tara revenue kuma kuna kallon masifa tana biyo ku, kuma ba ku iya tanadi wannan masifar ba? Ko da yake abin da muka gani shine su ma harkar kasuwa iri ɗaya ce da aikin gwamnati. Na shigo ofis, me zan samu kafin na fita? Eh, wannan shine. Eh, in na shigo ofis, me zan samu? Lalle sai na samu wani abu na tara 'ya'yana kafin na fita. Ba wai amanar da aka bani nake kalla ba, ba legacy da zan bari ba in bayan bana nan. Saboda haka, ina mota za ta iya kai agaji gada lokacin da wutar ta tashi tun ba ta ta'azzara ba? Mota ta zo za ta hau, an yi wani ƙarfe saboda masu kunnen ƙashi, wannan an yi hanya ba a so su bi da mota mai girma ta lalata hanyar. Wannan ƙarfen, ɗaya daga cikin wanda muka yi interview da shi ce kafin a yanka ƙarfen wuta har ta zo ƙasa. Kafin a yanke shi, motar ta hau ta zo level ɗin da wutar take wanda za ta iya control ɗin wuta a wannan lokacin, wuta already ta riga ta tafi, ta riga ta wuce. Da 'yan uwana masu girma, al'adar kasa kaya akan hanya, kan hanya mutum ya zo ya zuba kaya, in ka ce a'a ya ce ka hana shi cin abinci, kuma gurin da ya zuba kaya ba gurin zuba kaya ba ne. Shi ma har ga Allah, in dai ba san ransa ba, ya san nan hanya ce ta wucewa. To wannan abin da ya faru, wannan kayan da aka saka sai suka zama wa wutar makamashi, su ashana, su turare, suka dinga bindiga suna kaita inda bata je ba. Sannan a daidai wannan abun ana tsaka kuma da wannan abun, su kuma barayi kakarsu ta yanke saƙa. Lokacin da aka hau sama, maimakon mutane su haɗa hankalinsu a tunkari wutar tun ba ta yi ƙarfi ba, kowa sai ya bige kayansa yake ɗaukowa, tunda wajen da ta faru sto-sto ne mafi akasari. Kowa ƙoƙari yake jeho kayansa ƙasa. Barayi suka ce ganima ta samu. Ka jeho, wa ka bawa ya jire maka? Kowa ya ruɗe. Saboda haka aka yi ta ɗiba. Sannan wayanda ba a kwashe ba, sai aka zo, na zuba kayana, ka zuba kayanka, ya zuba kayansa a kan hanya. Wace mota ce za ta zo ta fara kwashe kayana ko naka? Wuta kuma ta tsaya ta jira mu sai mun kwashe kayan, sannan sai ta zo wajen. So sai suka sake trap, suka shiga cikin tarko, sama wuta, ƙasa sun tara hanyar da za su iya tsira da kayansu. Yayan wana masu girma, motocin kashe gobara sai da suka dinga zuwa Airport Road. Ka duba a garin nan, idan kana tafiya ya go-slow yake akan hanya. To ya za a ce motar kashe gobara sai ta je Airport Road ta ɗebo ruwa a Barak ta zo ta kawo a kashe ruwa? Ka kalli proximity tsakanin Airport Road da kasuwa, ka dubi proximity din. Sannan motocin mafi akasari old model ne, tana tafiya tana tusa, in ta ga dama ma ta mutu a hanya. Wallahi, wallahi abubuwan takaici, wallahi abun ta sai Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wajibi ne mun tashi daga kasuwa, duk wayannan abubuwan, duk wayannan abubuwan ka tabbatar ka kashe. Umarnin manzan Allah ne.
Yace kar ku kwanta ku bar fitila a kunne. Yace kun ga bera fasikar dabba ce. Lokacin a ci balbal ne lokacin su ma ana sa mai man kaɗanya ko manja a nan na da auduga a saka. Mun gani kakanninmu duk sun yi. In yi ji kanshi zai zo ya kama daga ƙasa ya ja wutan, yana ce ya je ya babbake ku, duk ba ku sani ba. Sai sa manzo Allah ce in za ku kwanta ku kashe. Ka tafi daga kasuwa, fanka tana yi, wane ne yana yi, waye yana yi, an kawo ta cikin dare, me zai biyo baya? Saba ma umarnin manzon Allah, daidai da abin da ya faru a Uhudu. Maharba, kar ku sauko sai na ce ku sauko, sai suka sauko, sai yaƙi ya kare. Yayan wana masu girma, maganar sola, idan za ka saka sola, ka je ka samu ƙwararru, kamar yadda muka tattauna da wasu kafin rubuta huɗubar, saboda muna son mu samu bayanai daga gurinsu mu haɗa a cikin huɗubanmu. Ɗaya daga ciki yake cewa ba a sa batir a inda babu ventilation, hatsari ne. Nake masa saboda me? Yace ai duk inda temperature ta wuce 50 degree, batirin komai zai iya faruwa. To yanzu saboda muna tsoron wani kai ya hauro ya ɗauke batirin, cikin ɗakin baccinmu muke zuwa mu saka batirin. Yace danja ta biyu, in batirin mai ruwa ne yana fitar da wani wari, ka kawo shi ɗaki kana ta shaga, ya ce akwai hatsari ga lafiya. Sannan in yana zuba, ai acid ne, ko kai ko yaranka in ya taɓa, ko an yi ba lura ba, yaro ya je ya saka hannunsa a ciki. Sannan ya ce danja ta uku, in za a kai panel sama, ba a haɗa panel da jikin kwano, ana sa turke tsakaninsu, a ne musu iyaka. Sannan wayar da za ta tafi kar ta hau kan kwano direct, saboda zafin kwano da zafin rana kwabar wayar zai iya narkewa. Yau da gobe, yau da gobe, ba hawa muke dubawa ba. Mun muka manna abu, to awwalu ba yajibu alal mukallafi, sai mun ga ya daina za mu hau mu ga wai ina matsala take. Amma mu hau cross checking lokaci bayan lokaci, wannan ba ɗabi'ar mu bace. Yace mun in aka je siyan waya, ce mutane suka zo siyan waya, in nace musu wannan 10,000 tana da kaurin kwaba, wannan 5,000, sai ce ba ni ta 5,000. Araha ba ta ado. Yace to in suka buɗe, negative da positive sai su haɗu, in suka haɗu sai wuta ta kama, shi kenan sai gobara. Yayan wana masu girma, daga ƙarshe wannan huɗuba za ta yi kira da babban murya akan wasu bayan Allah guda huɗu. Na ɗaya, Alhaji Aliko Dangote. Na biyu, Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu. Na uku, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Kano. Na huɗu, mai girma gwamnan Kano. Wayannan mutum hudun, ba ku da garin da ya fi Kano. Dukkaninku asalinku Kano ce. Uku daga ciki duniya ta san ku akan kasuwanci. Helicopter na ɗebo ruwa wallahi bai fi ƙarfin arzikinku ba. Motocin da za su harba ruwa daga nesa su je wani guri wallahi bai fi ƙarfinku ba. Kukan ba da gudunmuwa akan wani abu daban na maƙudan kuɗi. Ban manta ba, lokacin da aka yi corona kun ba da gudunmuwa da ba wani mahaluki da ya ba da ita a jihar Kano. Kasuwancin nan shine abin alfaharinmu mu da ku, musamman ku da ku shi kuka taso a ciki, shi kuka sani. Ku taimaki 'yan uwanku 'yan kasuwa, a samo bakin zaren wannan abin ya daina faruwa haka. Na shiga kasuwa Kwari da ƙafa, na je bincike, na je Ƙofar Wambai, na je kasuwar Kurmi. Wallahi na je gurin da Mai amalanke ne ya taho da jarkokin ruwansa, wallahi sai dandamalin wani muka hau ya zo ya wuce, mu kuma muka dawo muka ci gaba da tafiya. Dan Allah, idan irin wannan abin ya faru ana, me za a iya yi ana? Ko bokita, ko da hannu ka ɗebo bokiti, sai ka jira wani ya wuce kai ma ka wuce, ba ku jera ku bi ba. To ni haka wata irin haɗama ce wannan? Me kuke tsuke wajen kuma ƙarshen azaba ta zo kuma duk ta share duk abin da kuka zo ka tara? Wayannan mutane, ina muku magiya da sunan Allah mai girma, wanda da ƙarfin ikonsa ne sama da ƙasa suka tsaya ba tare da ginshiki ba. Ku taimakawa a shawo kan wannan matsalar dan Allah, dan girman Allah, a shawo kan wannan matsalar. In dai dan a shawo kan wannan matsalar ne, duk wanda aiki ya biyo ta kan rumfarsa, duk abin da ya kamata na ƙa'ida ba na zalunci ba, wallahi a yi har ga Allah. Ko Allah ya sayi muku, wallahi Allah ba za ta kama ku ba, domin shi ne azzalimi, shi ya zo ya tara hanyar mutane, yake jawo ake asarar dukiya da rawuka. Yayan wana masu girma, wannan abin da ya faru, wasu sun karye, arzikin ya karye, saboda haka kaduwa ta sa wasu rashin lafiya, ta sa su rashin lafiya. Wasu kuma ma wannan rashin lafiya ya kai ga sun rasa ransu. Da suka rasa ransu, iyalansu sun ta gayyara. To haka za mu yi ta zama? Haka za a yi ta zama? Wallahi na je, wallahi na shiga kasuwar Kurmi 'yan huluna, wata kwana da na shiga, yadda ka san gidan ɓeraye, wannan ya biyo ta nan, wannan ya yi haka, wannan ya yi wani haka. Ko biyo ka kai da gudu ba, garin ka sha kwana ma sai ka daki gini ka faɗi. Kuma an dankara dukiya a gurin, an zabga dukiya a gurin. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka kare mu daga faruwar wayannan abubuwa. Allah, ka tsare dukiyoyinmu da rawukanmu da mutuncinmu. Allah, ka kare mu daga faruwar wayannan abubuwa. Allah Ubangiji, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Zaɓuka masu tahowa, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah, ka kare ƙasar, ka kare yankinmu. Ubangiji, ka kare yankinmu daga dukkan sharrin da aka ƙulla masa. Allah Ubangiji, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba tsibi ba dabara. Allah, ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah, duk wanda suka zalunce mu, Allah ka ɗaukar mana fansa a kansu. Allah, duk wanda suke zaluntar mu, Allah ka ɗaukar mana fansa a kansu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurukum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkum.